Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 17. Dan Allah karka cutar da ita, karka yi amfani da soyayya da take maka cutar da ita, Abdulkadir. Marainiya ce, karka cutar da ita. Ya sarai magana da wani irin yanayi a muryar shi. A ƙasan zuciyar shi yana addu'a ka Abdulkadir din ya taɓa da na sanin auren Wahida din. Dan yana jin ya yanke hukuncin aurenta cikin gaggawa. Ko da ya shirya zaman aure da ita, ya yi gaggawa ya gane hakan a jiya kawai. A wani ɓangare yana fatan akwai wani ɓangare a ƙirjin Abdulkadir din da yake duka ma Wahida ba tare da ya sani ba. Ga jami'in ƙofar in ka fita. Abdulkadir ya amsa kamar bai ji maganganun da Yasar ɗin yayi ba. Allah ya tabbatar da alkhairi. Cewar Yasar yana ficewa ya jama Abdulkadir ɗin ƙofa. Idanuwan shi ya limshe, dun ba shi Yasar zai samu tunani ba, bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Ba za ta ce ga yanda satuka biyu suka wuce mata ba, ta san dai a cikin su abubuwa da dama sun faru. Har da maganar da mami ta yi mata kan auren Abdulkadir ɗin. Ita ma kamar Abba tana son ƙarin tabbaci ne. Da ta samu ɗin kuma addu'a ta yi musu. Allah ya sa alkhairin juna ne ku. Allah ya sa muku albarka a tafiyar da ke gaban ku, Wahida. Allah ya yafe ma mahaifinki, ya kyautata makwancin shi. Ko ita kaɗai ta zauna, addu'a mami kan sanya wajajen da bata san suna mata zafi ba. Tun ƴan gidan na mamakin magana auren su ma har sun daina. Dan Zahar ma sai da ta ce mata, lalle ma, ki rasa wa zaki aure a duniyar nan sai Hamma Abdulkadir? Ya gama zani ke lallabo kuma zaki aure shi? Tab ɗin. Dariya kawai ta kan yi. Mubarak ma da ya kai ta makaranta a cikin satukan sai da ya zancen. Zuciyarki bata kyauta miki ba, Wahida. Ta rasa wa za ta janyo muku sai masifaffan nan. A kafa aka ɗaura min Abdulkadir sai na tsinke na yi ta kaina. Shi ma dariya ta yi mishi a kunyace. Ba za su taɓa fahimta yadda take son Abdulkadir ɗin ba. Ita kanta ba za ta ce ga yawan soyayyar da take mishi ba. Halayen shi babu wanda ya taɓa damun ta balle ya ɗaga mata hankali. Faɗan shi kan tsaya mata a rai duk idan ya mata shi wasu lokutan. Tana kuma tsoron faɗan nashi. Sai dai bai taɓa zama dalilin da zai hana ta tunkara shi da kowace irin magana ba. Kuma bai taɓa sa ta ji soyayyar shi ta yi ko alamar dishewa ba. Tana son shi da duk wani abu da yake tattare da shi. Kwata-kwata tun satin farko take neman wayar Nuriya bata samu ba. So biyu ta biya ta makarantar su bata samun ta. A sati na biyun ne ta same ta a waya, ashe bata jin daɗi ne. Har gida ta je ta duba ta, take kuma faɗa mata sa ranar ta da Abdulkadir. Ta yi mamakin da Allah ya sa alkhairi kawai ta iya furtawa. Sai dai Wahida ta yi mata uzurin cewar dan bata da lafiya ne. Ta dai gyara mata gidan da ya kamar wata bai ga tsintsiya ba, ga tarin wanke-wanke. Kusan duk wani abu da yake kicin din bashi da kyau. Ko ina ta gyara mata tsaf, har girki ta yi mata tukuna suka sallama ta ba gidan. A satin kuma sai da ta koma duba ta har sau biyu. Zancen bikin ta dai bai sake haɗa su ba. Za ta yi ƙarya wannan karan in ta ce ranta bai mata wani iri ba. Ta dai sake mata uzuri na rashin jin daɗin auren Anas da take har lokacin. Hankalinta bai kwance da za ta yi rawar kafa kan nata auren ba. Ranar Lahadi ce ba makaranta ke akwai ba, takan je Islamiyya a ranakun hutun ƙarshen mako. Amma ranar Abdulkadir zai wuce, an tura shi Mina. Ya ce mata ba dawowa zai ba sai bikin su, ba zai tafi ba ta gan shi ba. Text ɗin shi ta gani a wayarta. Ina wajen mota Hamma Yasar. Mikiwa ta zuciya tana dokawa kamar za ta fito waje. Hijabinta ta ɗauka ta saka, tukuna ta ɗauki leda da ke ajiye akan gadon. Addu'a take kar ta ci karo da mami a falon dan bata san kalar kunyar da za ta ji ba. Ita da Abdulkadir din ba wani lokaci suke samu su kaɗai ta ba tun bayan maganar. Yanzu takan samu ya amsa ta daidai a WhatsApp. Wani lokaci kuma yana kira, duk da hira ita za ta yi mishi. Ko in tana mishi a WhatsApp zai kira ta ya ce bacci yake ji, ta ƙarasa mishi labarin zai gani da safe. Wasu lokutan kuma in tana makaranta ya ce kar ta taho, ta jira shi zai je ya ɗauko ta. Banda wannan babu abin da za ta ce ya canja. In sun haɗu za ta gaishe shi kamar da, za ta yi mishi abu kamar yadda yakan sa ta yi mishi a baya. Allah ya amshi addu'a ta bata samu mami a falon ba. Kamar mara gaskiya haka ta fice da saurinta. Wajen harabar motocin ta same shi ya jingina bayan shi da motar. Jikin shi sanye da rigar saƙi ta sanyi mara nauyi. Dogon hannu ne amma ya ja hannu rigar sosai, sun tattare daga wajen damtsan shi. Kallon shi tana ɗaukar hotunan shi cikin kanta dan ya mata kyau sosai da sosai. Tafiya zan yi, Wahida, ya faɗi lokacin da ta ƙarasa ta tsaya a gefen shi. Kai ta jinjina mishi, tana sanar da tafiya kamar tare za su yi ta. Dan tana jin da zai tafi da fiye da zuciyarta har da kaɗan daga cikin ruhinta. Leda da ke hannunta ta miƙa mishi ya karɓa ya riƙe. Ka kula da kanka Hamma, ban da ƙin shan magani dan Allah. In baka jin daɗi ka je a duba ka kaji. Ta ƙarasa magana tana kallon shi. Ta san yana kula da kanshi ta kowane fanni banda lafiyar shi, saboda baya son magani. Bata taɓa ganin mutumin da baya son magani irin shi ba. Ki bar ni, ba yaro ba ne ni. Yi magana yana tsare ta da ƙananan idanuwan shi. Ita kaɗai take tsira shi da maganganu haka. Take mishi kamar yaro ne ba tare da ta nuna alamar tare na shi ba. Yanda take nuna tsoron shi yakan ga hakan har cikin idanuwanta, amma baya hana ta faɗa mishi abin da ta yi niyya. Leda da ke hannun shi ya buɗe da ba zai iya jira sai ya ƙarasa ɗaki ba. In ya ƙarasa ɗin maje kashi zai ɗauka ya sare kai shi tasha. Ba a nan za ka buɗe ba Hamma. Wahida ta yi magana da murmushi a fuskarta. Saboda me? Ya tambaya na saka hannun shi a cikin ledar. Saboda haka kowa yake yi. Agogo ya ji cikin ledar ya ɗauko ya fito da shi haɗi da faɗin. Ni ba kowa ba ne ba. Ya ƙarasa magana na miƙa mata agogon ta karɓa. Hannun shi ya miƙa mata, akwai wani agogon a ɗaure na sojoji ne ma. Kwance mishi agogon ta ɗaura mishi wanda ta siya ɗin. Nashi agogon ta miƙa mishi na jin zuciyar shi ta matse waje ɗaya. Ki ajiye min, idan dawo zan karɓa. Ya faɗi. Yanayin da ya sa shi sanya bar mata wani abu. Agogon ne kawai abin da yake da shi a yanzu. Ko da bata bashi wani bayani ya cirewa ya ɗaura mata. Ganin ta yi tsaye tana kallon agogon kamar ya bata wani ɓangare na zuciyar shi, ya sa shi karɓa agogon daga hannunta. Dago idanuwanta ta tana ware su akan fuskarta. Bai manta kashedin yanzu na cewa ba muharrama shi bace, ya daina taɓa ta. Kawai yayi watsi da kashedin ne, ya kamo hannunta yana zagaye agogon a jiki har ita ɗaurawa. Dariya yayi har haƙorin shi suka fito. Ta jima bata ga haƙorin shi haka ba in ba magana yake ba. Wahi, ya faɗi na sa tsikar jikinta miƙewa. Wani irin hannu ne wannan?
Yayi magana da dariya a murya shi ganin agogon na yawo. Kwancewa ya saka shi cikin tafin hannunta ta damtse. Ki kula da kanki, Wahida. Kai kawai ta iya jinjina mishi. Kafafuwanta kamar an kwance abubuwan da suke ɗaure da su saboda sanyin da ta ji sun mata. Numfashi Abdulkadir ya sauke har lokacin yana riƙe da hannunta da yake jin shi ɗan ƙarami a cikin nashi. Tsinta kan shi da faɗin, ki ce mu duk wanda zai kula ki a makaranta mijin da zaki aura soja ne. Ki faɗa musu saƙon Lieutenant A Bugaje ne, yana da kishi fiye da tunani. Murmushi mai sauti ta ji ya ƙwace mata, duk da idanuwanta cike suke tab da hawaye. Kewar shi ta fara danne tun yana tsaye a gabanta. Bata san hawayenta sun zubo ba, sai da ta ji ɗayan yatsun hannun shi ya share kuncinta. Ba a san matar soja da rauni ba, ya faɗi yana mata murmushi. Zuciyar shi yake jin ta yi wani irin shiru. Hawayenta sun tsaya mishi a makoshi. Da gaske sare yake, tana son shi, a fuskar da yake karanta hakan. Yana mamakin yadda ya ɗauke shi tsawon lokaci bai ga hakan ba. Har a ƙasusuwan shi yake jin aurenta ne zaɓi mafi girman da ya taɓa yi a rayuwar shi. Matar sadauki, ta yi magana tana saka idanuwanta cikin nashi. Kai ya jinjina mata yana maimaita, matar sadauki. Sunan na zauna mishi a duka jikin shi. Wannan karin ita ta yi dariya. Za ta kiwo shi ta sani, amma ya bata abin da zai riƙe ta har ya dawo. Allah ya tsare maka hanya ya sauke ka lafiya. Amsawa da amin. Yana dimtsa hannunta cikin nashi kafin ya saki. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, zan kira ki. Kai ta ɗaga mishi tukunna ta juya. Agogon shi da ke hannunta ta dimtsa tana sauke numfashi mai nauyin gaske. Idanuwanta akan shi har ya ɓace maganinta. Tunda aka fara kamun hankalinta na kan wayarta da Amatullah ta baro mata a gida. Mutuwa ta yi, hakan ya sa ta bata nan ta saka mata caji. Ba tunanin gidan da yake shakar da mutane ko za a sace mata waya take yi ba. Amatullah ta tabbatar mata da ta rufe ɗakin da makulli ta kuma taho da shi. A'a, duk inda ƙarfe 7 ta yi ta san Abdulkadir zai kira ta. A watanni 6 nan da suka wuce mata kamar kiftawar idanuwa, ƙarfe 7 ya zama lokacin wayarsu. Duk da tun jiya take ta baza idanuwa ta ga ta inda zai bullo, amma shiru. Kuma ko da ya kira ta jiya sai ta tsinci kanta da jin nauyin tambayar shi yaushe zai zo din. Gashi kamun babu maza, mata ne kawai. Bata tunanin zai kai su har lokacin ba. Satin bikin ma jin shi take yi kamar a mafarki. Ita ce za a yi bikin ta wai? Tun da satin bikin ya kama take baza ido ta ga ta inda Nuriya za ta bullo. Amma sai text ta yi mata cewar an kwantar da ita a asibiti, saboda haka ba za ta samu damar zuwa ba. Ta ki kira ta ya fa ƙirga tana mata ya jiki. Sosai ta so zuwa asibitin don ta duba ta amma bata samu dama ba. Ta ɗauka ta ji jiki lokacin bikin Nuriya din, sai yanzu ne ta san yadda ake jin jiki da nata bikin ya zo. Abinci ma duk yinin ranar bata samu ta saka shi a cikin ta ba. Har wani haske take gani yana gilmawa ta cikin idanuwanta duk idan ta miƙe saboda yunwa da take ji. Jiya da suka yi waya da Abdulkadir ya mata faɗin shi kamar zai ari baki da ta ce mishi bata ci komai ba, kanta na mata ciwo. Yanzu ma tana jin alamar ciwon kai na barazanar yi mata sallama. Cikin da ta je ya ƙara yunwa, ta dafe tana gyara zamanta akan kujerar da take zaune. Ni fa na gaji wallahi, biki ji yunwar da nake ji ba, cewa Zahra da take zaune kusa da ita. Ta yi matuƙar kyau cikin alkyabbar da ta ɗora akan kayan jikinta, iri ɗaya ce da ta Wahida ɗin. Ni fa duk kyau babu abin da ya ji ciki na banda ruwan shayi da safe. Juya Zahra ta tana kallon Wahida da tambayar, kina aikin me? Langabar da kai ta yi, Zahra ɗin na ganin ta yi mata wani irin kyau da kwalliyar da aka yi mata mara hayaniya. Jan bakin ya zauna kan labbanta kamar da su aka halicce shi. Babu wanda ya bani abinci fa. In ta ce ta tambaya ko na ci, to ta ce bar ta kawo min kuma ta shiga wata hidimar ina jin ta manta. Ta bai baki Zahra ta yi, zuba ne na shiga ɗaki na zauna na ci abuna. Kwalsa ba za ta kama na ranar biki na ba. Dariya Wahida ta yi sosai ta sa Zahra ɗin yin dariya ita ma. Haka suka ci gaba da hirar da take tsayawa iya kunnuwansu. Tsaye yake bakin wajen, jikin shi sanye da shaddar ruwan toka mai cizawa, sai hula da ta yi matuƙar dacewa da shaddar jikin shi. Ya kankance ma antara matuƙan wahanje idanuwan shi da suke cike da rikici. Ban san sau nawa zan gaya maka babu maza ba, Abdulkadir. Duk da yawancin mutanen da suke wajen ƴan uwa ne, me ma ka zo yi wajen kamu? Ta sake mishi tambayar, don ita ma wata makociyarsa da ta zo mata ne za ta tafi. Ta rako ta bakin ƙofar wajen ta samu Abdulkadir ya cakumo rigar ɗaya daga cikin masu gadin wajen. Yana shirin haɗa shi da bango saboda ya ce mishi maza ba sa shiga. Me zan yi a wajen kamu? Wahida za ki kira mu ko ki matsa in shiga in kira ta da kaina? Kai an tara mata ta girgiza mishi. Mu ma yanzu za mu taho, addu'a kawai za a yi ka wuce gida ga muna. Kallon da Abdulkadir yake mata ya fara tabbatar mata da cewa babu inda za shi. Kafin ya buɗe baki yana tabbatar mata ta hanyar faɗin ki kira min Wahida. Yana jin hakurin shi na gab da karewa. Baya son faɗin wata magana da za ta ce ya mata rashin kunya. Tun ƙarfe wajen 5 ya iso garin Kano, kiran wayar ta ya ji ta a kashe. Duk da yana hanya ma bai hana shi buɗe wasu ɗin shi ko zai ga saƙon ta ba, amma shiru. Ina ranar ko ɗan text bai samu ba. Idris ya kira ya sare ya roƙe shi ya ce ya duba mishi ko tana lafiya. Ko ciwon kan ne ya hana ta buɗe wayar. Da damuwar ta ya sauka garin Kano ake faɗa mishi suna wajen kamu. Ya jira har lokacin da ya saba kiranta don yana tabbacin ko bai kira ba ita za ta kira shi, amma wayar ta a kashe. Baya son ya zauna yana wani tunani dan ba abokin yin shi ba ne. Shi yasa ya sa ɗaya daga cikin sabbin kayan shi da ya sare nuna mishi. Ya so su fita amma ya ki. Bai fita kanshi ba suka wuce kuma ina ne za su ɗin, dan shi bai tambaya ba. Baya son hayaniyar. Wahida yake son gani ya ji dalilin da ya saka ta rufe waya bayan ta san zai kira ta. Amma an tara tana son bata mishi rai. Ba da ita yake jin yin faɗa ba, da Wahida ne. Yana kallon ta ta jinjina mishi kai. Ko ka yi haƙuri dan Allah ka jira ayi addu'ar, ina ji ma an fara sai mu fito ga baki ɗaya. Ganin har lokacin idanuwan shi a kafa akan ta yasa ta ƙara faɗin. Kaji yanzu za mu fito. Kai jinjina ma antara mutum a hankali ya juya ya koma jikin wata mota ya tsaya saitin ƙofar wajen. Dan shi a mota ya sare ya zo tunda ba shi da tashi har lokacin. Kuma bai fakin ɗinta a kurkusa ba kasancewa akwai motoci da yawa a wajen. Bai fi mintuna 10 a wajen bai fara ganin mutane na furfutowa. Haka ya saka shi raba bayan shi da jikin motar da yake jingine, yana tsayawa tare da duba Wahida da idanuwan shi a cikin taron mutanen.
Anti Ramatu ya hango riƙe da hannunta, duk da baya ganin fuskarta da take sadda a ƙasa. Ga hular alkyabbar jikinta ta ƙara ɓoye mishi fuskarta. Yana ganin yanayin tafiyar ta har suka ƙaraso inda yake din. Ga tunan mintuna 5, ku yi magana da za ku yi, tafiya za mu. Dakuna ma Anti Ramatu fuska yayi. Zan tafi da ita gida, na zo da mota. Kai ta girgiza ma Abdulkadir din, ba da ita za a yi wannan rashin hankalin ba. Ku yi magana ku ko ka bari mu je gida sai ka yi magana a nutse. Amma a yanda muka zo tare haka za mu koma tare da ita. Ta ƙarasa magana tana sauke numfashi. Cikin bacin rai yake kallon Anti Ramatu. Me yasa ba za mu tafi gida tare da ita ba? Kallon shi take ita ma, haka kawai. Kai Abdulkadir ya jinjina. Ko da zai ji maganar da aka faɗa mishi, yana son a yi ta da hujjar da za ta gamsar da shi. Kaf gidansa Yassar ne kawai yakan saka shi abu wasu lokutan ba tare da ya bashi kwakwaran dalili ba, kuma yayi. Amma ko Abba yana faɗa mishi dalili. Da Anti Ramatu ta bashi wani dalili mai ƙarfi, zai iya juyawa ya tafi, in ya so sai su haɗa gida. Amma haka kawai ba za ta fara gaya mishi abin da zai yi ba. Hannun shi ya miƙa da nufin ya kamo na Wahida ya ja su bar wajen. Anti Ramatu ta tare da faɗin, ai ba ɗaura ba tukunna Malam Abdulkadir. Buɗe baki zai gaya mata maganar da take yawo a cikin kanshi. Anti Talatu ta ƙaraso wajen ta riga shi faɗin, Hajiya Ramatu, ke ake ta nema, ashe kina nan, Abdulkadir. Anti Talatu ta ƙarasa magana tana mai da hankalinta kan Abdulkadir da har lokacin Anti Ramatu yake kallo. Ai kamun namu babu maza. Kallon ta Anti Ramatu ta yi. Na faɗa mishi fa, wai yanzu tare yake son su koma gida da Wahida. Na ce ya je za mu tafi gidan. Murmushi Anti Talatu ta yi don ita ta san halin shi sarai. Anti Ramatu ma da alamu ba sosai suke haɗuwa da Abdulkadir ɗin ba. Ki faɗa mata da Wahida zan koma gida. Bana so in yi magana ta ce na mata rashin kunya. Abdulkadir ya faɗi na kallon Anti Talatu. Kai kawai ta jinjina mishi tana faɗin, Allah ya tsare mu ma gidan muka yau. Ta ƙarasa magana tana janyo hannun Anti Ramatu da take kallon Abdulkadir da ya kankance mata idanuwan shi cike da rashin kunya. Hannunta ba zai riƙe Hajiya Talatu. Kina ganin babu wata matsala su tafi gida su kaɗai? Yaran yanzu ba su da kunya wallahi. Wannan karin dariya Anti Talatu ta yi. Abdulkadir ne Hajiya Ramatu, babu abin da zai faru. Idan ba su tafi taron ba ne matsala. Kai kawai Anti Ramatu ta jinjina. Amma duk da haka bata so tafiyar Abdulkadir da Wahida din ba. Musamman da ta juya ta ga ya riƙe hannun Wahida din tana bin bayan shi. Wannan taɓa rashin kunya ko kaɗan ba san shi take yi ba. Idan yayi haƙuri gobe daidai lokacin ta zama mallakin shi. Duk roƙon da zai mata ladan hakan zai samu, ba yanzu da babu komai a cikin hakan sai tarin zunubi ba. Bai tsaya da ita ko ina ba sai gaban motar, har lokacin bai ga fuskar ta ba, kanta a ƙasa yake. Banda dokawa babu abin da zuciyarta take mata. Abdulkadir ya gama saka ta a kunya. Bata sanya za ta fara haɗa idanuwa da su Anti Ramatu ba yanzu. Sosai ta ji daɗin zuwan Anti Talatu wajen. Dan a ƙasan zuciyarta take jin yadda Abdulkadir yake gab da tsula ma Anti Ramatu rashin kunya. Tana nan tsaye kanta ƙasa har ya buɗe mata murfin motar. Alkyabba jikinta ta tattara tukunna ta shiga. Zama ta rufe murfin motar tana wasa da 'yan yatsunta da ta ajiye akan ƙafafuwanta. Bai mata magana ba shi ma, mota ya ja suka kama hanyar gida. Zai iya rantsewa da duk wani abu a jikin shi, hatta da gashin da ke bayan wuyan shi yana sane da zamanta a gefen shi. Fuskar ta yake son gani ko yaya ne, amma hula alkyabbar ta kare mishi. Ko kunshin ta bai gani ba sosai, ta turo mishi hannun da ta ce ana mata, amma da aka gama bai gani ba. Ya ta jira ko za ta turo mishi amma shiru. Sai bai tambaye ta batun da zai zo ya gani da kanshi. A nutse yake tuƙin har suka ƙarasa gida, sannan ya samu waje cikin harabar gidan ya yi fakin. Fitilar da ke cikin mota ya kunna haske gauraye su. Gyara zaman shi ya kai hannu ya ja hula alkyabba ya sauke ta daga saman kan nata. Hakan ya sa Wahida da ta yi zurfi cikin tunanin da ba za ta ce gashi ba, ta juyo ta sauke mishi manyan idanuwanta da kwalliyar da aka yi musu yasa suka ƙara girma. Wani irin numfashi Abdulkadir ya tsinci kanshi da ja, yana farzawa haɗi da yawata idanuwan shi akan fuskar da ta yi mishi kamar ba ta ba. A hankali yake jin bugun zuciyar shi na ƙaruwa, musamman da ta motsa labbanta da yake kuma dan ganin bai saka yatsan shi akai ba. Ya ji ko jan bakin ta yana da maikon da yake gani mara walƙiya, ko kuma idanuwan shi ne suke haska mishi hakan. Hamma, ta kira cikin sanyin muryarta da ya ji ta sauka mishi da wata kasala ta ban mamaki. Me yasa kika kashe wayarki? Kin san zan kira ki, me yasa kika kashe? Maganar tashi ta fito a matsayin tsegumi maimakon faɗan da ya niyya. Ta gama kashe mishi duk wani faɗa da yake ji. Kan shi jingina jikin kujerar mota yana kankance mata idanuwan shi. Banda caji ne shi yasa wayan mutuwa ta yi. Wahida ta faɗi tana kallon yadda shadda jikin shi ta yi matuƙar karɓar kalar fatar shi. Kayan nan sun maka kyau. Ta tsinci kanta da furtawa ta saka shi daƙuna fuska. Dariya ta da ta saka shi rantsa idanuwan shi na buɗe su a kanta. Wani irin kyau ta mishi da bai taɓa sanin tana da shi ba. Kamar kullum ya dinga ganin fuskar ta ɗauke da kwalliya haka. Har shiga mishi ido da hasken ta yake yau ya nema ya rasa. Farin nata ya je ya mishi daidai. Kin yi sallah? Ya buƙata yana kallon ta har lokacin. Kai ta girgiza mishi, tana tuna mishi da ita kaɗai ce a faɗin duniya take amsa mishi magana ba tare da ta buɗe bakinta ba, kuma ya karɓi amsar. Ita tunda aka fara hidimar bikin a daidanta take, ko za ta samu tsarki sai zuwa washe gari. Za ki je ki sai ki dawo, lokaci na tafiya. Abdulkadir ya sake faɗi, dan sallah na ɗaya daga cikin abubuwan da baya wasa da su a rayuwar shi. Ba kuma ya bari duk wani makusancin shi ya wasa da ita. Sai dai ga mamakin shi kai ta sake girgiza mishi, ta saka shi faɗin, me yasa? Cike da wata irin kunya da rabanta ta ji ta a tsakaninsa har ta manta ranar. Ta sauke idanuwanta daga cikin nashi tana faɗin, hamma mana. Dan ware idanuwan shi ya cike da fahimta, da murmushi a fuskar shi ya ce, "Okay, okay, na gane. Duk yau me kika ce?" Ganin ta sake sadda kanta ƙasa ya sa shi faɗin, yau ma baki ci komai ba Wahida. Jiya ban ce ki ci wani abu ba, me yasa baki ci ba? Saboda kin raina ni ko? Ban yi son saka ki a biki ba. Dagowa da ta kalli fuskar shi da take ɗauke da yanda ran shi yake a ɓaci. Hamma, ta kira cikin sanyin murya, tana so ya fahimci ba dan ta raina shi yasa bata ci abinci ba. Ba kuma dan bata jin yunwa ba ne.
Ana ta hidima, ita ba su bata abincin ba ne shi yasa. Amma ta san halin shi, idan ta ce ba bata abinci ba ne shi yasa bata ci ba, faɗan karuwa zai yi. Ki jira ni ina zuwa. Yi magana yana buɗe murfin mota ya fice. Gyara zama ta yi sosai, ta san ana can ana neman ta wataƙila. Ba za ta iya rikicin Abdulkadir ba, da ta ce mishi za ta shiga gida don kar a neme ta. Tana wannan tunanin Abdulkadir din ya dawo, ya buɗe mota ya shigo. Robar take away da abinci a ciki ya ɗora akan cinyarta. Yana gyara zaman cikin motar ya rufo murfin. Robar ruwan a jikin shi ya ajiye ta. Ya ɗauki robar da ke jikin Wahida ya buɗe, ya saka mata cokalin da bata kula yana hannun shi ba a ciki. Kamshin fried rice ɗin da ya sha kayan haɗi da nama ya dake hancinta. Ba tare da tunanin komai ba ta sa cokali ta ɗebo abincin ta kai bakinta ta tauna. Lumshe idanuwa ta yi don ta mata daɗi na fita hankali. Bata san ko hakan na da alaƙa da yunwa da take ji ba. Haɗewa ta yi ta ƙara ɗebowa. Yanda take cin abincin da sauri ya sa Abdulkadir faɗin, "Slow down, kar ki ƙware Wahida." Kai ta girgiza mishi tana haɗiye abincin da yake bakinta. Hamma, yunwa nake ji sosai, ban ci komai ba fa duk yau. Ba zan ƙware ba. Ta ƙarasa magana tana kai wani cokalin bakinta. Sosai ta ci abincin ɗan kaɗan ta rage, ta ji ta ƙoshi har maƙoshinta. Ruwan Abdulkadir ya kwance ya miƙa mata. Ta karɓa kuwa ta kai bakinta, ya bi ƙunshin da yake hannunta da kallo. Ruwan da ta soke ya karɓa ya sha shi ma. Maƙoshin shi ya bushe ba tare da dalili ba, tunda ba kishi yake ji ba. Numfashi Wahida ta soke, wata nutsuwa na saukan mata. Cokalin ta gyara ma zama cikin roba ta rufe. Tana jin yadda Abdulkadir yake binta da idanuwa. Kafin ya sa hannu ya ɗauki roba abincin ya ɗora a gaban mota ya ajiye. Gyara zaman shi Abdulkadir yana jingina da kujerar motar, sosai ya lumshe idanuwan shi. Hamma, Wahida ta kira ganin kamar shirin bacci Abdulkadir din yake a cikin motar. Kar ki dame ni da surutu Wahida, hutawa zan yi. Ya faɗi ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba. Gabaki ɗaya baya jin ƙarfi a jikin shi, sai da ya sallar isha'i kafin ya ƙarasa wajen kama. Amma baya jin shiga cikin gida ya kwanta a ɗaki. A nan cikin mota inda take yake son hutawa. Ko yake da abin da ke son ɗora koda kanshi ne a jikinta ya bacci. Ba sai ya yi tsayi ba, awa ɗaya ma ya ishe shi. Ba sosai yake samun bacci ba tun da ya tafi. Yanzu ganin ta yasa duk wata gajiya da yake riƙe da ita saukan mishi. Ita kaɗai ce a rayuwar shi yake iya nuna mata kasawar shi ko gajiyawar shi. Za a neme ni Hamma. Wahida ta yi magana kamar za ta yi kuka. Ta saka shi buɗe idanuwan shi ya duba agogon da tun wanda ta sai mishi ne. Karfe 8:30, 9:30 sai ki tafi. Duk da ya magana babu wajen musu, biyana ta faɗin. Hamma, 9:30. Idanuwan shi soke cikin nata. Musu zami da ke? Ya buƙata ya sa ta girgiza mishi kai. Good. Ya faɗi na gyara zaman shi a cikin kujerar ya lumshe idanuwan shi. Alhamdulillah, to ƴan tsakar gida. Ku ci gaba da haƙuri da ni na zuwan labari ba akan lokaci ba. Da fashin gare ya zo kaɗan ko ya zo ba akan lokaci ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.